Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa ya nesanta kansa daga zargin hannu a ruru ta wutan ta'addanci arewa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Bafarawa ya fito ya kare kansa daga zargin hannu a taimakawa 'yan bindiga a arewacin Najeriya. Tun farko hasabibin ɗan bindigar nan Bello Turji ya zargi Bafarawa da wasu da tsohon gwamnan Zamfara da hannu a ruruta wutar rashin tsaro da ta'addabi arewa. Sai dai Bafarawa, wadda ya mulki Sokoto tsakanin shekarar 1999 zuwa 2007, ya shaidawa Vanguard ta waya cewa bai taɓa goyon bayan kowane nauyin tashin hankali ko ta'addanci ba. Tsohon gwamnan ya yi mamakin ikirarin Bello Turji, inda ya ce babu abin da ake kiran 'yan bindiga ko ta'addanci a Sokoto ko Zamfara lokacin da ya bar ofis a 2007. Bafarawa, wadda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa PDP kuma ya nemi takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2007, ya ce Turji baya cikin hayyacinsa, wataƙila a mafarki ya ambaci sunansa. Ya ce akwai ayar tambaya kan dalilin da zai sa ɗan ta'adda ya ambaci sunansa a cikin masu taimakawa ta'addanci kusan shekaru 20 bayan sauka daga mulki. Ina Bello Turji yake a lokacin da nake gwamnan jihar Sokoto, kuma yana da shekaru nawa a wancan lokacin? Ban taɓa hulɗa da shi ba, kuma har yanzu babu abin da zai taɓa haɗa ni da shi. Me zan samu daga 'yan bindiga ko ta'addanci a shekaruna? Abin mamaki ne mutum irin wannan zai shirya karya ya jingina mini, wasu mutane ke amfani da shi domin su mini ƙage. Ni mutum ne da ke kishin zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihohi da Najeriya baki ɗaya, kuma ba zan taɓa shiga wani abu da zai kawo rashin kwanciyar hankali ba, in ji Attahiru Bafarawa. Tsohon gwamnan ya jaddada cewa zargin da Bello Turji ya yi ba shi da tushe, illa dai ya ambaci sunansa ne domin farantawa waɗanda suka ɗauke hayarsa. Ya yi mini karya, in ji rahoton Punch. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.